Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu zuwa wannan rana, ranar Juma'a, a 30 ga watan 1 na Musulunci, watan Almuharram, hijiran Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda wannan rana ta Juma'a ta yi daidai da 25 ga watan 7, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam shekara ta 2025 in sahha. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nufe mu da isuwa wannan masallaci mai tarin albarka, cibiyar bunƙasa addinin Musulunci, masallacin Juma'a na Intaya a wannan birni na Jos mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Filato, a wannan hanshaƙe ƙasa mai albarka, Najeriya. Alal haƙiƙa, shi addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, sai dai kawai wasu suna wa kansu ganganci.
Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiko da addinin musulunci ga dukkan duniya. Kuma duk abin da ya faɗa shari'a ce, kuma hanyoyi ne guda uku rak. Hanya ta farko ce ku yi kaza, ya zama addini har Allah ne ƙasarsa. Hanya ta biyu, aka ga yana aikata abu kaza, ya zama shari'a a musulunci fa. Hanya ta uku, aka aikata abu kaza bai hana ba, ya tabbatar. Hanyoyin kenan guda uku. Saboda haka mu addini na musulunci addini dan hujja, addini ingantacce mara shakku. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga wanda ya kafa wannan ƙungiya mai albarka ranar 12 ga watan 3 1978, ya jagorance ta har lokacin da ya tada ajalinsa ya koma ga mahalicci ranar 25 ga watan 1 2000. Wannan hanshaƙi malamin suna, babban limamin soja, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, mun dinga masa addu'a kenan har ajalinmu ya zo, da malamin sa tauhid a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, malamin duniya. Muna addu'a hidimar da suka musulunci lokacin rayuwarsu, Allah ninninka musu ladansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah yi musu sakaya da aljanna firdausi, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsu. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga halifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da jajirce wajen karantar da mu tauhidi da hukunce-hukuncen musulunci. Wannan hanshakin malamin sunna, mu a duk da muka tsaya tsakanin mu shi addu'a alheri. Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya. Allah dan girmanka da isuwarka, ka karɓa mana dukkan kyawun ayyukanmu, kurakure na ɗan adam Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna firdausi ta zama mahaɗanmu ranar gobe kiyama. Allah ya sa babu rabon wuta a cikinmu. To tun da na ci addini wuta addini ɗan hujja, Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah arama.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ce qul, ka faɗa al'ummarka, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, saboda haka to ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, har zuwa ƙarshen aya. Masana musulunci na duniya suka ce da'atuhu fi ma amara, binsa cikin duk abin da ya Umar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata cikin duk abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisanta duk abin da ya hani game da abin da ya tsawata, dole a nisance inda mutum na san rahamar Allah. Wa Allah ya ubadallaha illa bima shara'a, kada a bautata wa Allah sai da abin da yanka. In ya ce ga yadda za a yi, to musulunci kenan. Wanda ɗibo ta hanya ba nan ba, ba zai nasara a duniya ba, ba zai nasara a lahira ba. Da za ka ce ina hujja, in kayi daidai, dan addinin musulunci addinin dan hujja. Allah Tabaraka wa Ta'ala ne wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wa man yushaqiqir rasula, wanda duk yake saba ma don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wani zai ce wannan manzo, ya nuna bai karanta musulunci bai karanta Arabiya ba. Ar-rasul al-ma'ruf, sanannen nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabaraka wa Ta'ala ce wa man yushaqiqir rasul, wanda duk yake saba manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'da ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ba hanya ba ta mu'minai ba.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni. Allah mana tsari daga shiga wuta. Saboda haka addinin Musulunci alal haƙiƙa, saboda alherin da Allah ya ƙunsa a cikin addinin Musulunci, sai da ya zama manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. To a ƙa'idar Musulunci, tun daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam har zuwa ko malam waye, idan ya faɗi abin da ba a gane ba, ba wai koma ake gefe a ta zaginsa ana kwashe masa zunubinsa, a'a, tambayarsa za a yi. In yi ta ba da amsa kuma dole ya ba da hujja, dan addinin na Allah ne ba na kowa ba ne. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Suratul Nasr. Kaga a nan addinin na Allah ne. Saboda haka in mutum ya sani ya ce ga yadda abin yake, abin da Allah ya sanar da shi. Idan bai sani bai ce bai sani ba, nisful ilmi in ji malamai, la adari, ban sani ba, nisful, rabin ilimi ne. Amma idan faɗuwa yake gudu, idan ya faɗi ƙarya, to nan ne gurin faduwar. Allah ya mana tsari daga faɗin ƙarya. Kaga wannan hadisi akwai matambaya, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'umma ta za shiga aljanna sai dai wanda yake. Sabai wanda ke kewaye da shi masu ƙarfin imani, qulna wa man ya aba ya rasula, sai suka ce, sai muka ce waye zai kiya manzon Allah? Ya ba su amsa, ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda duk ya bi ni wannan ya shiga aljanna. A gaban Allah mana arzikin shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba min haƙiƙa yaki. Manzon Allah ya isar da sako cikakke, ayi kaza, ayi kaza, wanda Allah ya azarta da imani suka tsaya daram akai. A bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, wanda Allah ya azurta ba suka bai. Wanda duk rayuwarsa ta tafi a haka, to zai farin ciki tun daga duniya har lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amma man khafa maqama rabbih.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amma man daga, amma wanda fa amma man daga, amma inda shi duk wanda ya shishigi wa asara alhayata duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, shi abin da ya ga dama haka zai, a'a, ya ƙoƙari gyara tun kan mutuwa ta zo. Wanda duk ya tafi da rasu haka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa innal jahima hiya al ma'awa, to lalle wuta jahim ita ce makoma gare. Allah mana tsiri ka shiga wuta. Sai Allah tabaraka aya ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amma man khafa maqama rabbi, amma wanda duk ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, yana ransa abin da ransa yake so, mutuka abin haramun ne amma shi kuma yana so, sai ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron tsayawa ga Allah ranar gaban Allah ga ranar gobe kiyama. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da ransa yake so. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa innal jannata hiya al ma'awa, to lalle aljanna ita ce makoma a gari. Allah mana arzikin shiga aljanna. Saboda haka kaga a nan hanyar aljanna a bayyane take, hanyar wuta a bayyane take. Kuma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, a wani hadisi sai aka jana cewa a mafi yawanci 'yan aljanna abubuwa guda biyu ne suka kai su aljanna. Ya bayyana su, ci attaqwa wa husnul khuluqi, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fara da na farko, attaqwa, tsoron Allah. In ka koma cikin Alkur'ani mai girma, ka fara ganin ayoyi daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Daga cikin ayoyin nan Allah Tabaraka wa ta'ala na ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kwanda kuka imani ku ji tsoron, ma'ana ku tsare dokokin Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu tsoron, masu gaskiya. Wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kwanda kuka imani ku ji tsoron Allah, mana ku tsare dokokin Allah, wal tanzur nafsun, rai ta duba ta ga ma qaddamat ligadin, mai ta gabata ne dan gobe, ba gobe Asabar ba, gobe kiyama, in ji malamai. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, shi fa Allah masani ne ko ya ba da labari ga duk abin da kuka kuna aikata lokacin rayuwarku.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
وقولوا قولا سديدا. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kun kuka imani ku ji tsoron Allah hakka tuqati, gaskiyar tsoronsa, wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, sai kuna masu miƙa wuya ga dokokin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka imani ku ji tsoron Allah, mana ku tsare dokokin Allah, wa qulu qawlan sadida, in za ku faɗi magana ku faɗi magana wacce take daidai, banda ƙarya. Ƙarya haramun ne a musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qulu qawlan sadida, in kun faɗi magana take daidai, yuslih lakum a'malakum, Allah zai kyautata muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda dai Allah da'a da manzansa, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabo ta rabo mai girma. Ka je ka dawo tafsiri aljanna, Allah man arziki ga aljanna da rahamarsa. Saboda haka waɗannan ayoyin su bakwai ne a cikin Alkur'ani mai siffa daban-daban, sai alarma ya karanto mana guda huɗu saboda ƙarancin lokaci. Kuma a tsoron Allah ba kamar tsoron kura ba ne, in ka ganta ka danna a guje kar ta turmishe ka, a'a, ba haka ba ne. Shi ma'ana tsoron Allah, duk abin da Allah ce a yi kaza, a yi kaza, ka tsaya a nan. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce a bar kaza, a bar kaza, ka yadda ka bari. Wannan shine asalin tsoron Allah. Kuma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sai aka je na cewa ittaqillaha haisu ma kunta, ka tsare dokokin Allah, ma'ana shi ka ji tsoron Allah nan, ka tsare dokoki a duk inda ka kasance, ka san Allah fa yana tare da kai, kuma sifarsa ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah Tabaraka wa ta'ala shi fa yana tare da ku da ikonsa, aina ma kuntum, inda duk ku kasance. Saboda haka kaga a nan in kana neman alheri to musulunci Allah ya kunsa alkhairai, ba alkhairi ɗaya, alkhairai. Mu koma na biyan saboda ƙarancin lokaci, a takawa wa husnul khulqi, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, ya ce na ba suke yau masu yawan aljanna su suke kai su aljanna. To ya kyawawan ɗabi'u? Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ba da shaida akan manzansa, manzan rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana bisa ɗabi'a mai girma. Duk wata ɗabi'a ta daraja ta mutunci, labarin ta kaji ko ganin ta kaji, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad haqiqa kana ya kasance lakum a gare ku ya al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi rasulullah cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iswatun hasanatu, koyi mai kyau, liman kana yarjullah, amma fa wanda yake ƙaunar sa da Allah ranar gobe kiyama cikin alheri, wal yawmil akhir kira ya suke sa da ranar tashin kiyama lafiya lafiya. To ga hanyar nan Allah ya riga tabaraka wa ta'ala ya bayyana ta. Wa zakara la kasir, kuma tun Allah da yawa duk abin da zai ta Allah ya yarda ai haka shi Allah da Allah ya ce a bari sai bari. Kuma da bakinsa mai darajar nan sai aka ji cewa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a kyakkyawa, ma'ana ka zauna da mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Wanda duk ya zauna da mutane da ɗabi'a kyakkyawa, lokacin da ya bar duniya ana ta jimami, ikon Allah, wani mutumin kirki mai kaza na alheri, mai kaza na alheri, wannan zai shiga aljanna. Allah mana arziki ga aljanna da rahamarsa. Wanda ko duk ya ce shi abin da ya ga dama zai yi, sanda ya bar duniya ana murna, alhamdulillah, Allah ya raba duniya da alaƙaƙai, ya bi dare ya bi rana, ya cutar da musulunci, ya cutar da musulmai, ana murna. Wannan inda duk kada kawansa ya shiga wuta. Allah mana tsaye daga shiga wuta. Misalai suna nan masu yawa, amma ga guda ɗaya. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci mai girman daraja na tsakiyar birnin Madina, Masjidin Nabawi a Sharif, aka zo aka shige da wani bawan Allah zuwa makabarta. Sahabai wasu kewaye manzon Allah sallallahu alaihi masu imani suka ce, ya Rasulullah, wani ne na unguwa kaza, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai sadaka, mutum ne mai kula da sallah, mutum ne mai zumunci. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, sai shiru. Ba daɗe ba sai aka zo aka sake shiga da wata gawa zuwa makabarta, wanda suke kewaye da muminan na wanda Allah ba da shaida cikin Alƙur'ani mai akan sabai, sai ka ce, ya Rasulullah, wani ne unguwa kaza, mutum ne wanda yake ba gaskiya, ba amana, ba kyauta, ba sadaka, ba kula da sallah, ba zumunci. Sai suka ce ya ce wajabat, sai shiru. Kaga nan ma akwai wata tambaya. Nan take suka ce, ya Rasulullah, ga wannan mutumin kirki wanda aka faɗi kyawawan halayensa lokacin rayuwarsa, sai muka ji ka ce wajabat. Ga wannan mutum wanda shi ba na ƙwarai ba, an faɗi munanan halayensa lokacin rayuwarsa, sai muka ji ka ce wajabat. Sai muka ji ka ce mal farqu baina haza wa zaka. Suka ce mai bambanci tsakanin wannan na kirkin nan da kuma wancan. Nan take ya ba su amsa. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce na farkon nan wanda aka fi kyawawan halayensa lokacin rayuwarsa, wajabat lahal janna, wannan ran aljanna ta riga ta wajaba ga wannan bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyun nan wanda aka faɗi munanan halayensa lokacin rayuwarsa, wajabat lahan nar, wannan wuta ta wajaba ga wannan ran. Kaga in dai mutum da hankali a jikinsa, ya san hanyar da zai ɗauka, ya san hanyar da zai ɗauka. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da Allah ya koyi da addinin musulunci ga dukkan duniya, sai aka ji na cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar ne. A kansa ba su kaɗai ne musulunci, amma a kansa aka gina musulunci. Ya zana su ɗaya bayan ɗaya. Ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, shaidawa ba wanda za a bauta bautar ta zama gaskiya a samu ladan bautar ranar gobe kiyama a wajen Allah sai Allah shi kaɗai, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma lalle annabi Muhammadu manzo Allah ne, shi Allah ya koyar da za a bautata masa. Kaga tauhidi.
Ɗaya ya ce wa iqamis sala, da kuma tsaye da sallah. Biyu ce wa ita'iz zakka, da ba da zakka. Uku, wa saumin Ramadan, da azumin watan Ramadana. Hudu ya ce wa hajjil bayt liman istata'a ilaihi sabila, da ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Guda biyar ɗin nan duk malamai sun yi tufaki wanda duk ya ja da ɗaya daga cikin biyar ɗin ya yi ridda, ya ja da maganar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ɗaya cikin biyar ɗin in kaga irin ayoyi da hadisai daban-daban wanda malaman musulunci suka da'ama suka tabbatar, musulmin kirki zai taka da ƙarfi don ya san yana bisa addini ingantacce mara shakku. To saboda ƙarancin lokaci bari mu ɗauki ɗaya ko biyu daga ciki. Bari mu ɗauki tauhidi da sallah a taƙaice. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ta fa'alam, ka sani, annahu yadda sha'anin yake, la ilaha illallah, ba wani abauta sai shi, sai Allah. Wastaghfir li zambika, ka nemi gafara zunubanka. Walil mu'mina, ka ga ma ainihin mu'mine gafara. Wal mu'minat, mu'mine maza, wal mu'minat, mu'mine mata. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Shi fa Allah yana sanin jujjuya inda duk kuke jujjuya a sararin duniya yana sane. Wa maswaakum, da kuma makomaku Allah ya sani. Wata sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala qad haqiqa uhiya ilayka, an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablika, kuma haka aka yi wahayi zuwa ga wanda su annaba manzanni kamun kai. Wa shine la in ashrakta, wallahi malaka ce wannan lamun na rantsuwa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala la in asharka, wallahi idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai rushe, wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka kasance cikin suka tabka asara. Bal balo nan Allah shi kadai fa ka bauta masa shi kadai, wa kun min salihin wa kun min shakirina. Allah ya kara albarka a rama. Saboda haka ayoyi daban-daban sai wata aya Allah tabaraka wa ta'ala inna shirka la zulmun azim, lalle shirka fa wani.
إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ƙara albarka a rama. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Luqman ce wa iz qala Luqman, ka ambata al'ummarka a yayin da Luqmanul Hikma yake a ainihin gawa ɗan ƙaramin ɗansa, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada kai shirka, kada ka haɗa wani da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka wani irin zalunci ne mai girma. Wani ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce ayi zambi akbar ya rasulullah, shin wanne zunubi ne mafi girma ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba amsa ce ashirku billahi, haɗa wanda Allah shine mafi girman zunubi, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabi ya ce summa ayyu ya rasulullah, sa'an nan sai wanne ya manzon Allah? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce qatlun nafs, kashe rai, banda wanda shari'a ta ce in yayi kaza a kashe shi. Ya sannan musulunci gaban manya-manya malamai masu albarka nake maganar nan, mutum ya ɗauki abu ya je ya kashe wani, to wannan shine mafi girman zunubi na biyu, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ya ce summa ayyu ya Rasulallah, sa'an nan sai wanne ya manzon Allah? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce uququl walidaini, saba wa iyaye, shine mataki na uku daga bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. Kai a wani hadisin ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce La yadkhulul jannata al'aqu. Mai saba iyaye baya shiga aljanna. To kaga tunda ba shiga, kaga zai shiga wuta kenan. Ma'anar magana kenan. Saboda haka shi sa muke ba wanda duk yake da iyaye a raye, to ya tsaya tsayin daka ya ta kyautata musu. Umarnin Allah ne, ba ganin dama ba ne. Gaji wanda kuma nasa suka koma ga Allah. Wani ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ci ya Rasulullahi, mahaifina koma ga Allah, mahaifiyata ma ta koma ga Allah, har yanzu akwai kyautatawa a kaina? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam akwai. Ce duk wanda ka san dan uwan mahaifinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke, a'a uba ɗaya suka haɗa, a'a uwa ɗaya suka haɗa, a'a ɗan wa da ɗan ƙane, ɗan ya da ɗan ƙanwa ne, haka gefen mahaifiya, haka wanda duk ka san aminin mahaifinka ne, haka duk wanda ka san suna mutunci, ka je ka yi ta kyautata musu. Wannan umarni ne daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kaga na farko dai za ka jawo musu addu'a alheri. Iko Allah, wannan ɗan gidan wane ne, iko Allah, wannan ɗan Allah ya ji kan wane, Allah ya gafarta masa, kai kuma Allah ya maka albarka. Ka bi umarnin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Iko Allah, wannan ɗan gidan wance ne, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, kai kuma Allah ya maka albarka. Saboda haka shi addinin musulunci komai na nan a rubuce a karance. Kuma Allah ya azurta mu da malaman sunna sun tsaya tsayin daka suna ta karantar da mu duk abin da zama alheri a gare mu, suna ta karantar da mu don me? Don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya tsira da mu da rahamarsa. Wani hadisi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce mallaki Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Wanda nisa da Allah ranar gobe kiyama baya shirka, baya hada komai da Allah cikin ibadarsa, baya shirka, dakhala aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya shiga aljanna, an gama. Allah ya mana arziki da shiga aljanna. Kuma ya ce wa mallaki Allah yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Wanda duk ya sa da Allah yana shirka, yana shirka, kada ji da wai, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce dakhala nar, wannan sai ya shiga wuta, inda duk kai kai da kaunarsa. An kana son hujjoji akwai su, mu koma cikin Alkur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Allah, lalle shi Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafara akan a hada wani da shi, a shirka a hada wani da shi. A wannan kan kowa sai dai mutum zai wa kansa ganganci. Allah ya riga tabbatar da wannan. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafara ga zunubin da bai kai shirka ba, liman ya sha, ga wanda yake nufin gafartawa. Wa man yushrik billahi, wanda duk yake hada wanda Allah ke shirka, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya ɓata ɓata mai nisa. Allah mana tsari. Wannan ayoyin su biyu na cikin Alƙur'ani mai girma, duka suna cikin Suratul Nisa'i. Wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala ce innahu man yushrik billahi faqad
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah tabaraka wa ta'ala ce innahu, yadda shani yake, man yushrik billahi, wanda duk yake hada wani da Allah ke shirka, faqad harrama Allahu alaihi jannata, haƙiƙa Allah fa ya haramta aljanna a gare shi, wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Allah mana tsare ka shiga wuta. Wa ma lizalimin min ansar, azalimai ba su da wani mai taimaka musu, wani mataimaki wanda zai taimaka musu hana Allah dankara su cikin azaba mutuƙa sun mutu ba su tuba ba. Amma wanda duk ya tuba to shi lafiya lau. Kaji dan Allah tabaraka ta'ala ce wa inni lagaffaru liman taba.
إني لغفار لمن تاب وعمل صالحا وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ƙara albarka a rama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa inni, lalle ni, lagafaru liman taba, mai gafara ne ga wanda duk ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya aiki mai kyau, sun mahatada, sa'an nan ya shirya. Ashe wanda yake da rabo ya ƙoƙari tuba kawai, hanya kenan guda ɗaya. Wanda duk ya tuba, to Allah ya da ba shi da matsala. Allah ya azurta mu da tuba. Me ya
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر.
Na'am.
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani akan mutanen kirki masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar. Sunan ba sa bautatawa wani abun bautawa daban ma Allah, tare da Allah. Wala yaqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta kashe illa bil haqqi, sai da haƙƙin yin haka din. Wala yazunun, ko ba sa yin zina. Wa man yaf'al zalika, wanda dai aka ta ɗaya waɗannan abubuwa shine haka din, yalqa sama, zai sadu da azaba. Allah ya kare mu. Zai sadu da zunubi. Yudha'af lahu al'azab, Allah zai ninka masa azaba yawmal qiyamati, ranar kiyama, wa yakhlud fihi, kuma zai dawwamar a cikin al'amarinsa, muhana, wani irin wulakanci. Aya ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala: illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, wa amila amalan salihan, ya aiki aiki mai kyau, fa ulaika, to waɗannan masu wannan siffa, yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canja musu, zai musanya musu munanan ayyukan nan su koma kyawawa. Tsakanin lahu gafurar rahima, shi Allah ya kasance mai gafara, rahima, ko mai rahama da yafe zunuban baya. Kaga a nan wallahi wanda duk Allah ya taimake shi ya riƙe tauhidi da kyau, to yana bisa alheri. Mu tsaya tokaru kamun ajali ya zo. Kun gama nan, Allah ne yake nufin mu da alheri. Da wani zai tambaye ni hujja na hen gaya masa hujja. Eh, malaman suna ne suka karantar da mu, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah yake nufinsa da alheri sai fahimtar da shi addini. Kaji hujja daga bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. A wannan layi in muka koma sallah, ka fara ganin alherin sallah, duk da ƙarancin lokaci a rama Allah ta
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam. A shi ne Muhammadu manzan Allah ne. Allah ya tabbatar da wannan. Su wannan sun tungo su gurare huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma, ba sai mun kawo su ba, gaban manya-manyan malamai masu albarka muke maganan nan. Amma abin da nake so in gaya mana, sallah in ka cire tauhidi, mataki na biyu ne sallah. Ayoyi daban-daban da hadisai daga cikin hadisan nan, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce awwalu ma yuhasabu ala al-abd yawm al-qiyamah as-sala. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kansa ranar kiyama ita ce sallah. Idan an samu ta yi, ya je daga alwalarta da ruku'u da sujuda, komai lafiya lau, ya tsare lokacin da komai da komai, to sauran laifuka irin da ɗan adam sai Allah ya yafe masa, a shigar da shi aljanna cikin daraja. Allah mana wannan ƙarfin arzikin. Allah mana wannan ƙarfin arzikin.
Amma an samu bujaninsa kawai ya yi, shi da ya ga ana ruku ana tayi, ba ɗaya da ya sani. Allah ya kare mu da kariyarsa. Wannan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mala'iku ba za su ɓata lokaci wajen bincika saura, sai a tunkuɗa shi wuta kawai, shi an gama da matsalarsa. Allah ya kare mu da kariyarsa. Saboda haka ita sallar nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna salata kanat alal mu'minina.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ƙara albarka arama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna salata, lallai ta sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina, akan mu'minai masu imani, kitaban mawquta, aba ce wanda an wajabta ta, an yanka mata lokaci. Saboda tsabar muhimmancin sallah, sai da kai yadda za a yi ta nan, sai da Allah ya aiko mala'ika Jibril ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace da yadda ake yin ta, da lokacin zaɓaɓɓe muktar, da lokacin zaruri, duka sai da mala'ika Jibril ya zo da kyakkyawar sifa ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yin ta ɗin nan. Shi kuma sai aka je ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Mu ba mu gan shi yana sallah, amma wanda suka gan shi sai suka cirato suka karantar da na bayan su sahabbai. Sahabbai su suka karantar da na bayan su tabi'un, su mata suka karantar da na ba tabi'un, haka ya gangaro har zuwa kanmu, har zuwa za su zo nan gaba. Saboda haka sallah tana da kima a musulunci. Wata sai Allah tabaraka ta hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce hafizu, ku kiyaye fa, ala salati, akan sallolin nan guda biyar, farillai kenan, wa salatul wusta, da sallar nan ta tsakiya, wa qumu, ku tsayi, ku tsayi, lillahi, ga Allah, qanitin, kuna masu kaskantar da kanku. Saboda haka kaga a nan ga wata sallah wa salatul wusta da Alqur'ani ya ambata. Masana musulunci wasu sun kai sun komo, wasu ka ce ita ce sallar asubahi. Kana cikin bacci ana kwalla kiran sallah, kai ke duk abin da kake yi, ka je ka tinkari masallaci ka sauke wajibin da Allah ya dora maka. Wasu malaman suka ce ita ce sallar la'asar, saboda an yi azahar ba jimawa sai la'asar ta zo. Amma masana musulunci na duniya suka ce a hikima ce irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda sallolin nan guda biyar ne, idan ka ce azahar, ka ce la'asar, sai ka ce ai ga magariba ta zama ta tsakiya. In ka ce la'asar, ka ce magariba, suka ai ga sallar isha'i ta zama ta tsakiya. In ka ce magariba, ka ce sai ka ga sallar asuba. Tunda biyar ne, in ka riƙe biyu nan biyu nan, sai ka ga ɗaya a tsakiya. Ma'ana abin masana musulunci duniya suka ce ma'ana ku kiyaye sallolin gaba ɗaya. Kaga wannan kuma sallolin guda biyar, ina so in faɗa mana wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amur ahlaka bis salati wastabir.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah. Khitabul linnabi, khitabul ummatihi, magana ga annabi magana ce ga al'ummarsa. Idan maganar shi kaɗai ta shafa, nasa Alkur'ani baya barin abu a dunkule, ya kamata mu samu misalai a taƙaice. Kaga in ka koma cikin Alkur'ani mai girma, sai Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya ce wa rafa'ana laka zikraka.
ورفعنا لك ذكرك.
Kuma muka ɗaukaka maka ambatanka. Kaga wannan annabi shi kaɗai ta shafa. In an zo musulunta, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In an zo kiran sallah haka, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, haka in an zo tada iqama. Kaga wannan wa rafa'ana laka, duk duniyar nan ba wanda ake Allah ya ɗaukaka ambatansa kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ga nasu ne, ka koma suratul Sharhi. Kaga wannan annabi kawai ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Wata ayar a wata sura mai girman daraja Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala sawfa yu'dika.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala sawfa, da sannu, yu'dika rabbuka, Ubangiji zai maka kyauta, fatarda, har sai ka yadda cewa ba shakka Allah. Malamai suka ce ranar tashi alkiyama Allah zai wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kyautar da ba wanda zai same ta. Kaga wannan wala saufa, da sannu, yu'dika, zai maka kyauta, fatar rabbuka, Ubangijinka, fatarda, har sai ka da wannan annabi shi kadai ake nufi. To irin wannan akwai su dan kan
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min al kuma da dare fa tahajjab bihi, kai ƙoƙari da shi wannan alqur'ani, nafilatan laka, ƙari ne wanda yake naka. Kaga nan malamai suka ce shi a kansa shi wajibi ne a kansa, amma sauran al'umma sa mustahabbi ne. Kar ka je ka ta koda kan ya je can ya ta koda kansa saboda jahilci. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zama wajibi a kansa, nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Asa ai tabbas ne, ba zai a wannan tunda tabbatar da wannan an yab'asaka rabbuka, Ubangiji zai tashi kai maqaman mahmuda, ai wani matsayi abin godiya. Annabi shi kadai yake da kaga wannan misalai da muka kawo a taƙaice. To sai wancan hadisi a ko wace aya, wa amur ahlaka bis, dan kar wani ya ce a annabi kawai aka umarta, a duk mai imani umarnin ya shafe shi. Wa amur ahlaka, ka umarci iyalanka, bis salati, dai sallan nan, wastabir, ka doge a kanta, la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka ci da sha ba. Ci da sha shine rizqa. Dukiya Allah ce almalu wal banuna zinatul hayati dunya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce almalu, ita dukiya, wal banun, da yaya, zinatul hayati dunya, wani irin ado ne na rayuwar duniya, wal baqiyatu salatu, amma ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa na ƙwarai, khairu inda su kafa a wajen Ubangijinka, sawaban, wajen samun lada, wa khairun amala, kuma wajen aiki wanda yake na alheri. To kaga a nan gurin a lallai za mu fahimci cewa a umarnin can la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka ci da sha ba, nahanu narzuquka, mu ne fa muke azurta. Ci da shan nan a hannun Allah yake. Wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana ga tsare dokokin Allah. Allah ya taimake mu mu zo masu tsare dokokin Allah. In ka koma hadisai daban-daban akan sallah, ga kaɗan daga ciki. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar sahabbai ya ce ku bani labari wanda yake kullum zai wanka sau biyar. Ga yadda ya kwatanta, ya ce idan alfijir ya hudo ya tashi ya yi wanka, nuni zuwa ga sallah asubahi, wanda zarar alfijir ya hudo to lokacin sallah asubahi ya shiga. Gaban manya-manyan malamai masu albarka nake maganan nan. Ya ce idan rana ta zo tsakiya da ta gota, ya tashi ya wanka, nuni zuwa ga sallah azhar. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce idan rana ta je daidai goshinsa, ba sai ya sunkuya ba, ya ɗaga ya tashi ya wanka, nuni zuwa ga sallar la'asar. Idan rana ta silme ba a ganinta, ya tashi ya wanka, nuni zuwa ga sallar magariba. Idan jaje-jajen nan wanda ake kira shafaƙi bayan faɗuwar rana ya ɓata, masu binciken ce awa 1 ne tsakanin magariba da isha'i, ya tashi ya wanka, nuni zuwa ga sallar isha'i. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake wannan wanka sau biyar, kuna Kuna ganin dauɗa za ta rage a jikinsa?
لا يبقى.
Sahabbai suka ce ai wanda yake wanka sau biyar dauɗa ba ta sai ta hakaza salawatul khams. To haka sallolin nan guda biyar suke. Kaga nan wanda duk yake sallah da kyau, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ga ya tsare sallolin nan ya riƙe su da kyau da lokatansu da yadda ake yin su, ku yi masa albishir da imani, shi mai imani ne, daga bakin da bai taɓa yin ƙarya ba.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam, daga bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. Saboda haka duk inda mutum ta yi zai tafi masallaci, kusa ne ko nesa, idan mutum musulmi ya ɗaga ƙafarsa sai a yi shafe masa kusakuransa, idan ya ɗaga ɗayar sai a ɗaga darajarsa, haka har ya je har ya dawo. Kaga wannan albishir ne tabbatacce. Mu addini na musulunci aiki ne wanda yake cike da alkhairai, addini cike da alkhairai. Kai akwai abubuwa wanda yake masu sauƙi kamar yaya? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce wa an tulqi akhaka biwajhin daliqin sadaka, ka sadu da dan wanka fuskar ka a sake sadaka ne, ba wai kamar a sadaka ne. Wal kalimatu tayyibatu sadaka, kalma mai kyau, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce sadaka, sadaka ce. Wa an tumidul aza an dariqi sadaka, ka kawar da wani abu mai cutarwa, kwalaba ce, kaya ce, wani langa-langa zai yanke kafar mutum in ya taka, yaro ne ko ba, ka kawar da shi. Kaga waɗannan, wannan kaɗan fa na kawo, manzo Allah ya ce sadaka ne. Mu a musulunci ayyukan shiga aljanna alhaƙi sai dai mutum yayi wa kansa ganganci. Amma kullum malamanmu su ne mana gargaɗi kada mu sake da duniya. Dan wanda kuma ya sake da duniya, ran da mala'ikan mutuwa ya zo tafiya da ran nan zai sha mamaki. Kaji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce kowane mutum idan aka zare masa rai sai ya yi da ya sani. Sai ya fara da mai kyan, ya ce mu musulmi mumini mai kyawun ayyuka, idan aka zare masa rai sai a bujuro masa da ayyukan da ya lokacin rayuwarsa daga balagarsa zuwa mutuwarsa. Idan ga ayyuka an ninninka, an ninninka, an ninninka, sai ce ina ma da ya sani da ya fiye da haka. Shi wannan ya samu yayi. Allah sa da mu a wannan layin. Wanda kuwa sanda malamai suke karanta gasar manya manyan malamai masu albarka sa karanta yana ganin kaman wasa, kaman ba zai bar duniya. A duniya za mu batta, fatan mu Allah ya ba mu sa'a tafiya. Idan aka zare masa rai aka bujuro masa aikin, abubuwa sun lalace da yawa, sai ce ina ma da ya sani da ya yi kyawun ayyuka. Shi wannan bai samu ya yi ba, ko ba wanda ya isa in ya koma ga a ce to tunda ya gano kuskure a dawo da shi duniya ya gyara, ba irin wannan mutum duk duniyan nan. Wanda duk ya tafi sai ka ji shiru.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, har abada Allah baya jinkirtawa wata rai iza jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malu, shi Allah masani ne kuma ba da labari duk abin da kowa aikata a rayuwarsa ta duniya. Wata ayar sai Allah tabaraka wa ta'ala ce inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nan a madakata, wanda zai ke alke ya ta shuka alkin alheri yana nan a rubuce, kowa za a nuna masa a rubuce. Wanda kuma ya ce shi shaƙi ne, abin da ya ga dama zai ci shi kenan, ya je ya ci gaba. Amma fa Allah ya riga ya sanar da Annabi sallallahu da al'ummarsa gaba ɗaya ta inna rabbaka labil mirsadi, Ubangijinka yana nan a madakata, yana nan yana jiran mu. Allah ya ba mu sa'a zuwa. Saboda haka kada mu sake da duniya. Idan mutum ya je ce to shi ba ruwansa, a da ruwanka da duniya. Tunda Allah ya kaka duniyan nan, kuma malamai Allah ya ƙara musu albarka sun maimaita, sun maimaita, sun maimaita.
Allah bai kawo mu duniya dan bai halitta aljani da mutum ba sai dan mu bautata. Tun da Allah faɗi wannan wata sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasa.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa hasibtum, shin zato kuke, annama khalaqnakum abasan, iyaka kawai mun halitta ku dan wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma lalle ku zuwa garin ba za ku da za mu koma ga Allah. Mu fatan mu tafiya da imani. Don musulmin kirki fatansa da tafiya da imani. Amma wanda duk ya sake da zai ce abin da ga dama zai yi, a ya ƙoƙari ya gyara tun kamun ajali ya zo. Saboda haka wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Allahu akbar.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. In an ce ya ayyuhan nasu, da na kirki na da banza, kowa da kowa ya shiga. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna wa'adallahi haqqun, lalle fa alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk alƙawarin da ka ji a cikin Alƙur'ani mai girma, manzon rahama bai taɓa yin ƙarya ba. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, shari'a ce. Inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, kada rayuwar nan ta duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kada mai ruɗin ne ya ruɗe ku bar hanya Allah. Saboda haka wanda duk ya sake duniya ta ruɗe shi, to lallai zai sha mamaki ran da mala'ikan mutuwa ya zo tafiya da shi. Ko ina maimaita mana, wanda zai ce ko ba ruwansa duniya, a da ruwanka da duniya. Ai tunda Allah ya kawo ka duniya, to sai Allah ya ce wa hadainahu najdain, mun shirye da su hanyoyi biyu, hanya aljanna da hanya wuta. Allah ya taimake mu ya zama hanya aljanna ita muka ba har zuwa danganawa. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu bauta wa Allah da ke. A duniya hiya mazra'atun lil akhirah, haka yake a rubuce. Ita duniya wani gurin shukawa ne don girba a lahira. Ana ake shuka alheri a je a girba alheri ranar gobe kiyama. Idan kuma mutum ya sake mutuwa ta rutsa da idansa, to lalle wannan in bai aikin kirki zai sha mamaki. Mu kuma kullum fatanmu iyayenmu suka sanadin zuwa mu duniya suka koma ga Allah, da malumanmu suka karanta da mu kowane sai suka koma ga Allah, da sauran abokan aikinmu wanda suka koma ga Allah, kyawun ayyukansu Allah ninninka musu ladansu, kurakurai irin na ɗan adam Allah ya fe musu, Allah ya musu sakaya da aljanna firdausi, Allah ya ƙara albarka ga zuriyar da suka bari. Waɗanda muke tare da su, da iyayen da malaman da sauran abokan aikinmu, Allah ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana mutuncinmu. Idan ajalinmu ya zo, Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Wannan yan wata kata mu da Allah ya kulla mana ta cika Alkur'ani mai girma, Allah ya sa ta ɗore mana har gidan aljanna. Mu je mu ta juna barka barka da rahamar Ubangiji. Allah ya mana wannan baiwar, Allah ya mana wannan dacen, Allah ya sa babu rabon wuta a cikinmu. Kasance alimin ya zo, zan takaita a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da na faɗa bisa kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.